Daga cikin manufofin addinin Musulunci Na uku, saboda mun ce za mu yi magana akan addinin Musulunci yana da manufofi daban-daban, sai muka ɗauko 10 muka ce za mu buga misali da su.
na uku.
To daga 10n ne yau za mu kawo na uku. Cikin manufofin addinin Musulunci wato akwai kare hankula na al'umma. Addinin Musulunci ya kula da kare hankalin mutane, domin zaman lafiya yana yiwuwa ne idan an ba hankalin mutane kariya.
Gaskiya ne.
Idan ba a ba hankulan mutane kariya ba, to matsala ba a san iyakarta ba. Shi yasa sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان
fajtanibu.
فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Wannan aya tana jawo hankalin al'umma akan ba hankali kariya. Shi yasa aka haramta shan giya, innamal khamru.
Gaskiya ne.
Kaga giya, saboda ita giya ɗin nan ita ce zaka sha kana da hankali, kai ba mahaukaci ba ne, amma sai ta ɓadda maka hankalin, sai ka yi abin da mai hankali bai yi.
Ƙwarai ku.
Wanda baka iya gayawa bakan magana, in kai shaye-shaye sai ka gaya mashi. Don haka a lokacin da aka ce maka giya, kai kuma ba abin da kake tunowa sai giyar da za a ɗauka a sha. To ba shi kaɗai ne giya ba. Addinin Musulunci yana magana duk abin da zai sa kamaye.
Gaskiya ne.
To wannan abun ana kiran shi giya, duk abin da zai raba ka da hankalinka. Saboda haka ƙwaya da ake sha mai gusar da hankali tana hukuncin ta ɗaya da giya.
Ƙwarai ku.
Benylin da zaka je ka sha na maganin tari, ka sha shi overdose don ya ɓadda maka hankali, giya ne, hukuncin shi ɗaya da giya. Duk wani abu da zaka je da wanda za su je su jika wani mummunan abun da za a jika a ce duk nau'in shaye-shaye ne, yanzu har allura ake yi, a tsira allura ta shaye-shaye wanda za ta ɓadda wa mutum hankali, ko a sha koken, duk wannan alhamr ne. An kira shi dama alhamr daga khumur, saboda abun da ke lulluɓe hankalin mutum. Baka ji mace ba da za ta yi lullubi sai aka ce wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin.
Ƙwarai ku.
Wato in ta yi lullubi ta sa ado, to ta ɗauko wannan khimar ɗin. Ai shi ne shi yasa zaka ji ce mai khimar. Wato shi akwai adon ba bata da ado ba, to sai wannan khimar ɗin a ɗora shi sai ya lulluɓe wannan adon.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kenan shi ma giya zai zama mutum yana da hankali ba bai da shi ba, kawai shi kenan sai ya zo ya sha wani abu, sai wannan abun da zai iya sha kawai sai ya lulluɓe mashi hankalin shi.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Kenan wajibi ne hukuma ta sa ido akan duk wata ƙwayar da za a shigo da ita. Farko kafin a zo a yi maganan mai saidawa, to a yi magana hanyoyi na boda, ta ina ake bi ana shigo da su.
Gaskiya ne.
Mu ɗauka kamar yanzu wiwi da ake sha. Wiwi ɗin nan zai zama akwai diloli masu shigo da ita, akwai wuraren da ake noma ta, akwai waɗanda za su yi dilolinta su kawo buhu-buhu. To kaga ba daidai ba ne a zo a tadda wanda ya zo ya sau guda biyu zai sha. Shi ma mai laifi ne, ban ce ba mai laifi ba ne, tunda dokar ƙasa ba ta yadda ba a sha.
Ƙwarai
To amma shin in an hana mai samo ta can, shi wannan mai shan biyu uku ina zai samo ta?
Babu.
Ina fata an gane.
Ƙwarai ku.
Kenan a daƙile hanyar da za a shigo da wannan ƙwayan. Sai mu ɗauka irin wanda suke shan kuma tramol da sauran abubuwan sha. To ai akwai hanyar da ake shigo da su.
Ƙwarai ku.
Eh, akwai ƙwayar da ita a dokar ƙasa an yadda a sha ta, likita ke rubutawa mutum sannan a ba mutum sai in ciwo kaza ya same shi. To amma mashaya sun maida ta shaye-shaye, sai su je su sawo, su ɗauka su sawo da siffar wannan kamar za su sha na rashin lafiyan, sai su maida shi shaye-shaye. To yana da ke sai a ɗauki matakai, ya zama duk wurin da ake sai da wannan ƙwayan an bi dokoki, an bi tsare-tsare cewa sai ka zo da takardar likita, an tabbatar likitan ne ya rubuta maka, sannan sai a saida maka.
Gaskiya ne.
Domin daga inda muka bari 'ya'yanmu suka ci gaba da shaye-shaye, to durƙushewar ƙasa ce. Ai sai ƙwaƙwalwarsu tana da kyau, tana kyakkyawan tunani, sannan za su tuno ma ƙasar ci gaba.
Haka yake.
To amma sai ya zama matasan shaye-shaye suke, saboda haka su ne ma za su zama ma ƙasar matsala, su za su zama 'yan ta'adda, su za su zama terrorist, su za su yi ƙwacen waya.
Ƙwarai ku.
Saboda sun sha, hankalinsu ya ɓace, tunaninsu na yanzu yanzu ne, ba su tuno gobensu.
Ƙwarai ku.
To addinin Musulunci ya kula da hankula na al'umma, saboda haka yana da kyau duk wani mutum wanda yake da al'umma a ƙarƙashin shi ya sa ido. Malami ne, uba ne da 'ya'yan shi, a'a basarake ne, tun daga matakin dagaci ne, a'a hakimi ne, mai unguwa ne, idan ya ga wata daba an maida ta daba shaye-shaye, yana da kyau a ɗau mataki.
Gaskiya ne.
In ba haka ba, 'ya'yan da kuka yawa ku kuka haihe su, Amma wallahi su za su hana ku zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Mu ɗauka yanzu duk garin da 'yan ta'adda suka yawa, waɗanda suke zuwa su yi kwacen waya, su kashe mutum, su buge ɗan mashin, 'ya'yan nan zaka samu mu muka haihuwa su, ba wai daga wata ƙasa ce aka kawo mana su ba.
Gaskiya ne.
Mu 'yan ƙasan mu muka haihe su suka zama matsala.
Ƙwarai ko.
To ashe ko ita matsala tun tana ƙarama ake magance ta. Yaro yana ƙarami bai wuce mai unguwa ya hukunta shi ba, sai a bashi ya lalace, ya zama an ɗauke shi an je da shi sharkwatar police, an hora shi, an kulle shi, kuma ya fito ya ci gaba da yin rashin gaskiya saboda ta ci ta gere. Wannan abun idon shi ma ya buɗe, ya haɗu da manyan masu laifi sun busan mashi da ido kwata-kwata.
Ƙwarai ko.
Wanda kuma da an sa ido tun matakin mahaifin shi da mai unguwa da yayun shi su babban yaya za su iya kirfa shi, amma sai muka bari ya zo ya lalace.
Gaskiya ne.
Don haka yana da kyau kuma kahin ka bari ma a yi maka faɗa, kai ina hankalinka, fara yi ma kanka faɗa da kanka. Idan ka sha ƙwaya ta riƙa gaya maka wai ba matsala, to ƙarya take ita ma. Ka san sharrin ita abin da ƙwaya take yi.
Gaskiya ne.
Ga matsaloli sun baibaye ka, kana da buƙatu naka, kana da na iyayenka, kana da na sauran al'ummarka, amma kawai wai in ka sha sai kai ringis, kawai sai ta riƙa nuna maka ba matsala, ba haka da gidan kanka. Ƙarshe wani ma bai da aure, baka da cikakka sana'a, baka da mota hawa. Yau ɗin nan injiniya ta kama mahaifinka ma baka iya hidda shi aje a kai shi babban asibitin da za a yi mishi tiyata, amma wai ƙwaya nan sai ta ce ma wai ba matsala.
Ƙwarai ko.
Ka sha kawai ka yi likif ka ce ba matsala. Nan magana ka ce wallahi ba yawa yawa, kuma ta baibaye ka.
Ƙwarai ko.
Kenan kar ai wasa da wannan abu.
Gaskiya ne.
Domin gaba ɗaya samarin namu za su lalace ne. Kuma ka sani, duk al'ummar da ya zama matasanta sun lalace, to ita al'ummar ta durƙushe. Su ai matasan nan fa su ne goben ƙasai, saboda su tsoffi sun riga sun tsufa. Abubuwan da suke gudanar wannan ma 'ya'yansu ne ya kamata su gudanar da abun, saboda su sun riga sun tsufa. To duk yaron da ya zama ya lalace, ya koyi shaye-shaye, shi ba magana ya nemo nashi ba ne. Shi fata shi ma uban shi ya mutu a raba gado, in uban ya bar wani abu ya ansa ya ci gaba da shaye-shayen shi.
Haka yake.
Ya je ya tara gado, ba magana shi ya nemo ba fa. Da haka kenan wajibi ne mu waiwayo mu kalli wannan tasirin wannan aya da Allah yake ce mana shaye-shaye. In shi wannan shaye-shaye, duk abin da zai taba hankalinka kar ka yarda da shi ko me. Saurara ka ji, ba wai magana abin da zai taba hankalinka ba, ko wata ƙwaya ce kawai kake sha tana ƙara maka ƙarfin jiki, to ita wannan ƙwaya ƙarya take gaya maka, ka bar shanta, ka bari ka yi amfani da lahiyarka wanda Allah ya hore maka. In baka da lahiya, ka sha magani na rashin lahiyarka. Amma haka kawai ya zama wani abu ne zaka yi, wai ƙwaya zaka riƙa sha, to wannan ƙarfin fa na aro ne.
Gaskiya ne.
Ka sani duk ranar da ba wannan ƙwaye ba fa ka iya yin wannan aikin.
Ƙwarai ko.
Ka gane? To yanzu ya zama ba kai ke aikin ba, ƙwaya ce ke yi. Don haka ka zama dan ƙwaya baka ankara ba. Za ka ci gaba da in kana so kai faskare sai ka sha ƙwaya, in kana so kai wani aiki tahiya ce za ka yi sai ka sha ƙwaya, in kana so kai wani dogon tuƙi sai ka sha ƙwaya. Ka zama dan ƙwaya. Don haka yanzu ƙwaya ce take yi maka aiki. Radda duk ka nemi wannan ƙwaye ka rasa, ba wannan aikin.
Yau.
Kuma wannan ƙwaye za ta saba da jininka, sai ka nemi ta gabanta, sai ka ce kaza ya bai yi min aiki, yanzu sai kaza. Don haka jininka zai saba da ƙwaya, ka zama dan ƙwaya.
Subhanallah.
Ka bar amfani da ƙarfin aro. Ka riƙa yin amfani ƙwarƙwadon ƙarfi da lafiya da Allah ya hore maka. Akwai wanda ma shi kullum yana so ya burge iyalin shi, can ma sai ya zo ya yi shaye-shaye. To wannan abin kayan aro ne, ka san da sani.
Subhanallah.
Eh, kayan aro ne kake ta yin amfani da su. Duk da ba wannan abun, wallahi tallahi komai ba zai yi ba. Da haka dole wanda kake sayan abun wani shi kai ta kiran shi a waya, an kawo abun nan?
Ya Rasulallah.
Wai har yanzu ba a kawo abun nan ba. Iyalinka kuma ta tambaye ka, wai lafiya ne, wai lafiya ne? Sassa dole ka kira shi waya ka ce wai har yanzu ba a kawo ba.
Subhanallah.
Saboda haka lalacewa ce.
Ƙarfin aro ne.
Yau ƙarfin aro ne, na kayan aro ne kawai kake aiki da su.
Gaskiya ne.
Duk da ka rasa su, wallahi sai an gane maka. Dama kayan harka ce ta aro, daidai take da kayan aro wannan da kake sawa.
Ƙwarai ko.
Saboda haka sai in baka da lafiya, in baka da lafiya wannan sai ka nemi magani. Amma haka kawai ka riƙa amfani da kayan aro, ƙarfin aro, to na raba ka.
Allah ya kyauta.
Allah shi kare mu.
Amin.
Saboda haka kenan wajibi ne mutane su kula tun farko, ka riƙa tsawatarwa kai kanka, sannan kai ma kanka faɗa kafin wani ya yi maka faɗa.
Gaskiya ne.
Wannan shine tsokacin mu na magana akan kula da hankulan al'umma.
Na uku.
Mun kawo aya innamal khamru, akwai ayoyi da dama, wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Duk wani abu mummunan abu haramun ne. Sai mu yi gaba kaɗan kuma.
Na'am.
Bari mu mangari Sardaunan Maula.
Na'am.
Dan yayi bayani.
Gaskiya ne.
Ka san duk tambayar da ake cewa wannan amsa ya kawo hujja kan hadisin nan guda ɗaya. To na ji ya ce ni fa ɗan iskan gari ne.
Ba malami bane. To ya Allah, wannan zagin ko shine amsai? Shine ni ban sani ba. Wallahi tallahi ya ce ni ɗan iskan gari ne. To shine abin da ban gano shi, wai ɗan iskan gari ɗin nan shine amsai. Yana da kyau a bincika a ji amsai ce wannan ko yaya.
Gaskiya ne.
Sai ya ce ai janasi ɗin ma, ya ce ai ana cewa janasi, ba wai jinasi kaɗai ba. Ya ce ana cewa janasi, akwai littafin da ya faɗi hakan nan. Ya ce kuma in an isa mana a tambaye shi wani littafi ne zai faɗi. Kaga ɗaliban shi masu neman ilimi wurin shi, yana da kyau su tambaye shi.
Ƙwarai ko.
Tambaya 100 da kai tambaya ka kai.
Ba tambaye shi aka.
Tambaya 100 wa tambaye ka?
Kuma
Tafsirin nan da ka zo ka zanna kana kai surutu sama da awa na tambaye ka kai? Eh? Wani ya sallama gidanka ya ce zo ka riƙa yin wa'azi?
A ilimi hiddo shi ake ma.
Ilimi ɓoye shi ake yi ne?
Gaskiya ne.
Ba tare da an turke ka ba ma. Bari ku ji maganar da ya bari ka ji maganar da ya ce ai wanda da iska gari da. Bismillah, bari mu ji.
Primary level shi ne ake cewa jinas. Idan ka je advanced level, nan ne za ka gane ana iya cewa jinas, ana iya cewa janas.
Amma dai ni ma gaskiya mastagrabtu laka janas. Mastagrabtu ni wani.
Ya faɗa ta ko ba ta karantuwa. Yanzu mun gano ya tabbata shi. Kawai na iska gari ne.
Ba.
Ashe ba malami bane. Ashe dan firamare ne yake tawalar da mutane.
Wallahi.
In ka isa ka ce mu faɗa maka a wani littafi ne aka rubuta janas. In ka isa ka tambaye mu.
A tambaye shi malam. A tambaye shi.
Kana ji alarama? Ai tambaye ce, cikin tambaye ce ake yanzu. Wato alarama, da wannan farfaganda fa da shine duka suka cika kasai.
Gaskiya ne.
An ɗauka akwai su suna nan da yawa kuma suna da ilimi. Da wannan abun wasu karkace mai yan dariƙa jahilai. Farfaganda ce kawai.
Haka ne.
Yo alarama, abinda ba a ɓoye ake yi shi ba. Nan kuma muka zo da littattafai na balaga.
Ƙwarai ku.
Muka kuma ɗaga littattafan nan, muka ɗauko manyan littattafan da ake takama da su na balaga, muka ɗauko har kashi biyar. Na farko mun kawo Dalailul Ijaz, sannan muka kawo Asrarul Balaga, sannan muka kawo Al-Idahu fi Ulumil Balaga, muka kawo Jawahirul Balaga, muka kawo Albayan wa Tabyin. Nan muka kawo su, muka ɗaga, muka karanta kuma inda suka yi magana akan duk wanda ya ce janas ma to ya yi kuskure, domin abubuwa guda biyu suka kawo, suka ce ana yi kai har takar har bangon littafin abin ga shafin littafin na ce a ɗauki hoto a fossa.
Ƙwarai ku. Ƙwarai.
Kowa na da shi ma cikin waya ai.
Haka yake.
Wanda bayan sun ce jinas ɗin ma, sai da suka yi magana akan koda wata rana wani zai ce janas, saboda yanzu misali, yanzu ba yana bugun gaba akan ya iya ba, yana ce hakan daidai ne. To ana iya samun wani gurɓatacce irin shi ya rubuta littafi ya sa ja ɗin kuma ya ta bugun gaba.
Ƙwarai ku.
Eh?
Haka yake.
A yanzu shi ma yanzu nan matsayin malami ne aiko sakatare ne na ƙungiyar su guda. To wa ya san iyakar gurɓatattu irin su wanda suka rubuta littafi?
Ƙwarai ku.
Ba Qur'ani ake rubutawa ana kawo mana muna gyara ba?
Gaskiya ne.
Ko yanzu haka akwai Qur'ani gidana waɗanda duk wanda ya rubuta Qur'ani sai ya kawo a gyara. To yanzu misali masu rubuta Qur'ani a gyara musu, can sun rubuta iya sanin su ne. Ina fata an gane.
Haka yake.
Da haka kenan yanzu ire-iren su ne za su je su rubuta wannan abun, su je su ba kuma ɗalibai gurɓataccen ilimi.
Ƙwarai ku.
To dalilin haka masu ilimin balaga, idan ka a samu wasu gurɓatattu su rubuta su watsa wa mutane, yanzu kila wajen gurɓatattu ya karatu. To a jikin littafin shi yasa ma sai suka yi bayani, saboda kada wata rana wani ya ce ja. Mun watsa abun, mun ɗauki hoton abun, mun tura shi ma.
Ƙwarai ku.
Suka ce ana cewa farko asalin abin da ake cewa shine jinas. Suka ce to amma a ka'idar Larabci in ka ce ju nan ba laifi kai ba. Suka ce amma wa amma lafzul janas, suka ce amma lafazin a ce janas, ya ce bi fatihil jimi, da fataha jimin a ce ja, suka ce falaisa bi sahihin, suka ce wannan bai inganta ba. Mun karanta anan kuma mun ɗauki hoton abu mun tura wa mutane. Suka ce falaisa bi sahihin, wannan bai inganta ba fi istilahil balagiyin, a cikin istilahi na masu balaga. Suka ce wala yasbutu fil ma'ajimil mu'tamada, suka ce bai tabbata ba a cikin littattafan da ake kafa hujja da su. Kaji, al ma'ajimul mu'tamada shine littattafan da ake kafa hujja da su, suka ce babu.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane.
Ƙwarai ku.
Dan Allah magana bata ƙare ba nan, akwai kunya ai kamata yayi shiru.
ƙare. Wannan gaskiya ne.
Tunda su masu balagai wanda ake takama da su, su ne ga littattafan su muka ɗaga kuma muka ɗauki hoton shayi, yanzu kowa na da shi a wayar shayi. A gurbi yana nan, ka je ka bi.
Tabbas.
Muka ɗau saboda mun san sharrin su da musu, shi yasa sai muka ɗauki hoton littafin sai muka tura ma duniya. Kuma littattafai ne da a jami'a ma su ake karantawa. Kaji shi sai ya ce wai a firamare ne ake cewa ji, wai yan firamare ne ke cewa ji, wai aka wuce firamare daga nan ja ake cewa. A duniya ni ina gaba wanda ya more kamar mara kunya.
Gaskiya ne.
Saboda shi zai faɗi abun da ya ga dama. To yanzu da Allah in ba ma rashin kunya na ƙungiya ba, ka diba fa wannan wai uban daba shi aka nuna aka ce wai shine shugaban ƙungiya gabaki ɗaya fa, wanda shi kanshi na ruhin ilimi a duniya ko cikin 'yan ƙungiyar su ba wanda zaka tada ya zanna ya kunna karatun shi ya zanna yana saurare. Ko 'yan ƙungiyar 'yan uwansu, ka je ka bi su 'yan ƙungiyar, ban ce ka bi wai ɗan ɗariƙa ko wani ba, 'yan ƙungiyar kawai ka bi su, ka je ka ga in suna jin wa'azi, ka leƙa ka ga shin wa'azin shi ne suke saurare wanda aka ce shine shugaban ƙungiyar.
Bai da lafazin jan hankali.
Ina lafazin da zai ma wani bayani mutane su fahimta?
Ƙwarai ko.
Sai aka ce wa shine shugaban ƙungiya. Kuma ni na gane inda girman yake, a ɓangaren yawan akawun ne ya fi su girma, shine babba a nan.
Magana kenan.
Na gane inda girman yake, ba shi ne aka samu da akawun 30 da nawa ne?
Eh.
To girman nashi na fahimta, ɓangaren yawan akawun ne yake babba ashe. Eh, na fahimci ma yadda abin yake, ba ma ina tsaya ina wahalar da kai na wani. Allah mu ci gaba da.